Ba Sambisa ba, ba Zamfara ba, ba Naija ba, me yasa Amurka ta kai hari a Sokoto birnin Shehu? Ranar 25 ga watan Disamba, ƙasar Amurka ta kai harin bama-bamai a garin Sokoto birnin Shehu da cewar wai sun kai harin ne domin murƙushe 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan Musulunci. Ƙasar ta yi zargin cewa ana yi wa Kiristoci kisan mummuke a arewacin Najeriya. Jim kaɗan bayan kai harin, gwamnatin Najeriya ta fito ta ce wai sun yi haɗin gwiwa ne da gwamnatin Amurka wajen kai hari. Gwamnatin Najeriya ta ce ita ce ta bada bayanan sirri, Amurka kuma ta kai hari. Abin tambaya a nan shine, me yasa Amurka da Najeriya suka tsallake Sambisa, Zamfara, Niger suka kai hari Sokoto? Shin a iya cewa saboda Sokoto ta yi ƙaurin suna a addinin Musulunci ne? Shin a wannan harin da aka yi, 'yan ta'addan har guda nawa aka kashe? Mutane da yawa na duban wannan a matsayin siyasa, domin shugaba Trump na ƙoƙarin burge 'yan amshin shatansa suka ƙunshi Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi da kuma Kiristocin Amerika. Mutane na ganin Sokoto ta yi ƙaurin suna a Musulunci. Kai hari garin Sokoto zai bada wata ma'ana, ma'ana ta siyasa. Shugaba Tinubu kuma ana ganin ya yi hakan ne domin ya burge Kiristocin Najeriya, musamman Kiristocin Arewa, wayanda yake zawarcinsu domin lashe zaɓen shekarar 2027. Abin tambaya a nan shine, 'yan ta'adda nawa aka kashe? Wani sansani daga cikin sansanin 'yan ta'adda aka kai hari? Saboda duk sansanin 'yan ta'addan Arewa an san su. Idan babu ansa, idan gwamnati ta kasa gaya wa mutane cewa ga iya 'yan ta'addan da aka kashe, to tabbas wannan akwai lauje cikin naɗi. Masu kallo, mai kuke gani? Ku gaya mana a comment section.